Me yake so ki mai da ni? Kullum kina ta hanya wurin da ya kamata ki je da wurin da ya kamata kullum kina wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar je ka zo ko?
Eh, jiya na zo wallahi.
Wannan zuwa.
Kawo na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Babu lafiya.
Lafiya.
Ai jiya ma da ka zo ina ce wani magana karatun naka. Eh.
Na gode.
To Allah. An baka wurin zama dai ko?
Eh, ta bani.
Wancan ɗakin aka bashi.
To ai shikenan. To in ka zo nan ma dai duk ɗaya ne daga gida, ba wani tashi hankali. Dan da duk ɗaya ne.
To bari in ɗan kewaya.
To ba da
Na shi.
Ai mana kenan. Ki san wani abu da na hango muku? Wallahi kun mugun dacewa da Aimani.
Kike wani ta wani Aimani. Wani Aimani nan wani irin girman kai yake, yana wani babban sarwa, yana ɗaukan kanshi wani ne.
Jin aji.
Sanin kanki ne kin san bana shiri da mai girman kai.
Kin san wani yasa ne haka saboda mutum ne mai kamun kai. Da haka wallahi shi yasa zaki kalle shi wai yana da wani kamun irin jin aji ɗin nan. To amma wallahi ba haka ba ne.
Amma gaskiya in dai ba gajiya ko ba, ka ci gaba da raka. Saboda yadda nake son yarinyar nan, gaskiya ina ganin ba zan iya haƙura da ita ba. Saboda ni in na rabu da ita gani nake zan cutu. Abokina ji mana. Ji mana. Barka dai. Ya gajiya a gida. Da Allah ciki za ka shiga ne? Eh, ciki zan shiga. To da Allah ka ce ana sallama da Aimana. In ta ce su waye ka ce mata waɗanda suka zo jiya ɗin nan. Shi kenan Allah.
Wa alaikum salam.
Anti, ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya.
Na gajiya. Lafiya lau.
Dama samarin nan ne guda biyu da suka zo suka taho ne suka ce na miki mana in kira ki.
Saifullahi, ya ka ji ina jin kunyanka. Ka gane ko? To amma yanzu ka je ka ce musu ba zan zo ba. Kuma idan ka gaya musu ka wuce ka tafi abinka, kada ka kuskura su ƙara turo ko gida. Kana ji na?
Eh. Shi kenan. Sai an jima.
Ya yi wa. Haka ne fa? A yanzu da wani kiraye kirayen banza. Dole ba a kankare muku mu bayan garu. A kan wani tafiya wallahi ba wani kata uku. A san kira.
Wato wata magana ce nake son gaya ma.
Magana ma ki fita kana to wato kafin bayanin ba.
Wato yaron nan da na lura cewa da ni da kai da ubansa kusan duk ɗaya ne a mu'amala ta harkar rayuwa. To sai na sa aka kira shi har gidana.
To.
Sai na ba shawara.
Shi ya mana.
Eh. Na ce Aimani, yarinyar nan Sanadiya, ina baka shawara ka rabu da ita. To, ko da za ka samu wata damuwa, na ce to zan huce maka haushi. Ga 'yata nan kana son ta kaje zan gaya ma inda take.
Wato.
To ba abin da ya gaya mu? Wallahi sai ce da ni wai in ji katan sha.
Ka ji ba ka sha.
Yadda.
A to sai da mu ci Allah kiyaye. To sai mun sadu.
Sai an jima.
Sannan Alhaji.
Yawa Hajiya.
Na'am. Dama ina so ne in maka yar wata magana.
To. Ina jin ki.
Nasiha ce Alhaji, kuma ba wanda ya kamata in zauna ni wannan zance da kai illa abin wanda abin ya shafa shine kai. Alhaji, duk irin abin da ka zama a garin nan, dole ina tare da kai, ba zan iya rabuwa da kai ba kowane irin hali ka shiga. Ni yanzu abin da nake so, abin da makota suke kinka da shi, wannan abu yana damuna. Ba don kowa ba saboda zuri'arka. Yanzu hatta kai yaron nan sai in je in same shi yana kuka a ɗaki.
Amma ni?
Eh?
Ya baki taɓa gaya min haka ba.
To yaya zan yi in zo in gaya maka? Wataƙila ma ina zo gaya maka ka kora ni. Duk mutuwa za mu yi fa mu koma ga Ubangijinmu. Ya kamata ka gyara lahirarka kafin mutuwa ta zo. Mutuwa za mu yi mu tarar da Ubangiji. Duk halayen nan da kake yi wanda ake kyamarsa ya kamata ka janye su Ka rinƙa kyautata wa jama'a.
Hajiya, na ji maganarki kuma na gode ƙwarai da gaske, kuma Allah ya miki albarka. Kuma na ji daɗin irin haƙurin zama da kuke da ni duk da irin mugun halayen. To amma ina tabbatar miki wannan magana da kike yi min ta shiga cikin ƙoƙon zuciyata kuma ta so samun rai. Saboda haka in Allah yadda daga yanzu za ki ga canji.
Allah isa.
In Allah yadda za ki ga canji.
Allah isa.
Kuma na gode da irin haƙurin da zama da kuka da ni. Duk da irin halayen da nake yi ɗin nan kuka zauna da ni kuna kallo na.
Gaskiya ne.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Amin amin. Allah isa.
Don Allah ki je ku gaisa. Ko ya za a ba kowa da mutum biyu? To ke baki iya irin abin da na mata ba. In kin je haka za ki je ki mai kin ji? Yawa mutum mata ta ki je ku gaisa. Yana magana kina mm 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 a'a yawa iye iye yawa ya haƙuri mana.
Kamar su ta ango. Gimbiya da haka ne. Ni ka ko ranki ya ba shi ne amarya. Ba amarya ɗan sake yin fuska ba. Ye. Ce, ke ku bara ban gaya miki ba. Kamar yadda aka tilasta kike aure da ba ni ma aka tilasta ne aure ki ba. Babu lalle ba tilas. Damu na aka yi. Ana irin gajeren mace kamar ki za mu za a dawo a yayin na kanki. Kan dawo za ki wofi.
Wallahi hajiya ya hanasu. Ni kin ji abin da ya bata min rai kenan. Shi kenan kawai sai a ce ni abin da na so yaya ya ƙyale ni ma tukunna in ga yara in ya so duk abin da ya kamata a yi sai a yi.
Gaskiya dole abin ya dame ka. Gaskiya abin ne san ba tsari. Ka gane yaran yanzu ne an haife su ba a haifi halinsu ba. Amma in ba haka ba a ce yadda dai ka bani labarin yaro ban san shi ba dai, amma ka ce ƙaramin yaro, a ce ƙaramin yaro inda ya san darajar iyayensa ai ba zai yi abin da ya yi ba. Eh?
Ni ba haka da gani. Shi yasa na gaya ni lokacin da na ji da ya ƙyale ni tukunna mun yi ido biyu da yaron in ya so in ga wane ne ya tsaya mashi tukunna, ni da abin da ya dame ni kenan. Yaya ce kwata kwata shi kenan sai a bar magana a bar a bar a bar a bar abu.
To abin dai abu a hankali. Ban ce wai ka a ɗauki mataki ba, amma abu a hankali. Ka gane?
To ni yanzu
Haƙuri dai abu dai a sannu.
to ya riga ya ce gaba ɗaya ma sai a bar abin.
Abu a sannu.
Shi kenan wato abu ya wuce kenan an bari.
A'a ba za a bari ba dai, amma dai a yi a hankali.
Salamu alaikum.
San da zuwa. San da zuwa.
Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya lau. Ka zo lafiya?
Lafiya lau.
Kuna nan ƙalau? Lafiya lau. Ya su ba lahi.
Suna lafiya lau.
Wadalla.
Duk sun ci a gare ki.
Ina ansawa. Kai ko me ka kai?
Allah hajiya, ni dai kawai dai ji ne shauƙin gida ya ɗibe ni. Sai ce ya kamata in zo a gaisa.
Na ga ba hutu aka yi ba, na san dai kiyin gida ne ya kawo ka. Yanzu dai abin da za a yi idan ka huta da yamma ka koma, tun da ba wani abu ake yi ba. Albishirinka. Ai mahaifinka dai in gaya maka kaji yanzu ya shiryu ba abin da yake yi yanzu.
Baba?
Baban fa.
Ana hajiya.
Anya kuwa.
Allah ya sa da.
Allah ya ansa addu'a. Yanzu ban da masallaci sai dai yana gida yana lazimi.
Duk abin da ka san yana yi an tsane shi a unguwar nan, yanzu shiru kake ji babu, addu'a ta karɓu.
Allahu akbar. Allah mai iko. Sai dai mu gode wa Allah.
Yanzu abin da za ka yi, in ka sauka ƙasa ka huta ka ci abin da za ka ci, ka je masallaci, yana nan masallacin nan na kan kwana, nan ne gurin zamansa yanzu aka yana nan cikin masallacin.
Zan ƙara samu gaisa.
Sai ka same shi ku yi abin da za ku yi da kai da shi ko?
To.
Kafin ka dawo ni ma na gama abin da nake.
To hajiya, sai ya zo.
To kana gaya min.
Wallahi yarinyar nan da raganta kuma wani abin mamaki, kin ga abu na farko suna da sunan ta kusan iri ɗaya. Ni Aimani, ita Aimani.
Lalle kun dace.
A halin da ake ciki ma yanzu ni yanzu gaskiya na fi son ta ma akan Sanadiya. Da kin ga Sanadiya da fushin iyaye. Ita kuwa mun haɗu da ita, na san kuma in ko ba da goyon baya in Allah ya da ba matsala.
Lalle Aiman, har yanzu kai yaro ne. Kai fa yanzu baka ma san mecece soyayya ba ko? Mu ku kaga yanzu mu ne a cikin ta, kuma ga ta kama ga aure. Amma abin da nake so da kai, ka yi taka tsantsan, kaka je ka kwallafa ta a ranka kamar yadda ka kwallafa waccan ta zo ta dinga fama wahalar da kai. Kuma ka san ma wani abu, yarinya fa akwai wulaƙanta maza.
To wani abin nake dubawa can in hana ni. Ni ɗin nan kuma saurayi ne. Kin ga ba na zauna dai haka kawai ba.
Ni da ma ai
Sai na samu wata niwar da zan dinga ɗan zuwa wajen ce da sauran.
Na yadda, ni ma wannan goyi da baya. Ai saboda ai ba za ka zauna hakan ba, amma dai ka yi taka tsantsan. Abinda kuma ya fi alheri Allah ya tabbatar mana da shi.
Amin.
Alhali, idan ya raba ni da kai ko? To sai dai wani ikon Allah, amma ban ga abin da zai iya raba ni da kai ba.
Kiyan gaskiya ni ma haka nake gani Sanadiya. Wallahi kwana biyu nan da nema ina can baki ba ma tare. Haki abin ne dai kawai da na san yadda nake ji. To yanzu ba a gaggauce na zo sai na ce lallai lallai ya kamata mu zo mu gana. Ba shi ya dace ko ko mu gana da ke ko da gaisuwa ne. Alhaji barka ne.
Anan gidana?
Amma Alhaji ai
Ta ba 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 son ji. Tafi. Tafi.
Sanadiya.
Tafi tafi. Sanadiya. Na taɓa tambayar ki kuwa kwanaki in ya ƙara ganin ki da Aimanu. Me kika ce da ni ba?
Idrisa, assalamu alaikum. Ina gajiya? Alhamdulillah. Madalla. Kwana biyu bana ganin ka, lafiya dai?
Wallahi ina nan. Na ɗan sami canjin wurin aiki ne. Wallahi kuwa.
Allah sarki. Ba su kai ka da nisa ba dai.
Ba nisa ɗin nan ne.
To Allah ya sa albarka. Allah ya sa alheri.
Amin amin, nagode.
Ina abokinka dan sababi?
Yana nan. Sai dai can ɗin inda aka yin fastin.
Eh.
To shi ma can aka mai da shi wurin kanin mahaifiyarsa. Wallahi mahaifinsa ya sa aka kai shi can.
Allah sarki. Haka ne. To Allah ya sa albarka.
Idan kika yi wanka kika shirya, ki je ki wa Tijjani Ibrahim. Kina ji? Murna ya yi amarya. Eh to amma ba na gaya miki. Ba amarya ba ki je ki ce ba amaryar ƙarfi. Mota iriya.
Ɗauka ba ta ƙara ba.
Babanki ma ya ce min murna. Wallahi ki daure ki je kin ji ko? Nan da zuwa.
Ke dawo. Zo zo.
To wani sami ki. To. Yanzu na dawo daga gidan yaron Uda. Duk irin abubuwan nan da ake zargi na da shauransu akan game da auren wannan yarinya, yanzu duk na sake an bar wannan. In Allah ya yanzu an fahimci inda yarinya za ta zauna. Duk mun gama magana.
Sanin kowa ne Yahaya dan wurin Ya'u da ai ya gama karatun shi. Eh, to tare za a haɗa su da sanadiyya.
La ilaha illallah, yaya?
Tabbija. Ka haɗa su?
Eh. Ke.
Wai aure?
A yaya? Ba zai yi ba? A ba zai yi ba?
Allah sanya alheri.
Aure kamar an yi an gama. Insha Allah. Wannan sai ta auri Yahaya. Aure dan wajen ya da ƙwarai kuwa. A ke ya kike ne?
Ba komai, a cewa ne ba komai. Allah sanya alheri, Allah sa ai da mu.
Ne tabijan.
Aimani, ina zuwa?
Na wuka da izinin naje. To Alhaji ne ya aiko ni na zo nan bayan gidanka, ba yau zo gidanka na je ba. Zan ci wurin yarka. Ana gaya ma ka je ka ci ga sharan mata gabana.
Na gode. Na gode.
Kurtun zuma, kurtun zuma, kurtun zuma, kurtun zuma, kurtun zuma a yau ni dai ya fashe. Kurtun zuma, kurtun zuma, kurtun zuma a yau ni dai ya fashe. Kurtun zuma, kurtun zuma, kurtun zuma a yau ni dai ya fashe. Kurtun zuma, kurtun zuma, kurtun zuma a yau ni dai ya fashe. Tuba nake, ahi nake, tuba nake kiyafin in na mace. Zance nake, murna nake, bege nake, bege nake, bege nake, hawaye ni na jike. Tuba nake, ahi nake, tuba nake, tuba nake, tuba nake kiyafin in na mace. Babban rashi zantar da shi, ni nai kishi, ni nai kishi, randar ruwa ni ka bani na bar kishi. Babban rashi na da shi, ni mai kishi, san babu shi, san babu shi, san babu shi, wanda ruwa ki bani na ɗan bar kishi.
Wasu can da suke ta yi, kuma muke ta yi, gobe wasu ko za su yi sa'o na fa babu ne. Wasu can da suke ta yi, kuma muke ta yi, gobe wasu ko za su yi sa'o na fa babu ne. Kurtun zuma, kurtun zuma, kurtun zuma a yau ne dai ya fashe. Kurtun zuma, kurtun zuma, kurtun zuma a yau ni dai ya fashe. Roƙo nake, bege nake, jiwa nake, jiwa nake, mai magiya ki kama na hajijiya. Ga shamaki dan arziki, ko zan haki, ko zan haki, ya sahibi na farka gujan ya habi.
Ka haƙura ka rabu da yaron nan. Wai amanin menene ne ka damu da kanka ne? Kana mishi magana yana maka irin wannan maganganu haka. Dan Allah, dan Annabi malam, ka rabu da harkar yaron nan, ku ta sha'aninsa.
Wato ashe gaskiya Malam Balarabe, yaron nan ba yaron arziki bane, bai da mutunci. To amma ni da wato tunanin da na yi, in je har gidan Nafi'un in sami yaron yana gaban ubansa tukuna, in zabge uban shi Nafi'un da mari tukuna, don yaron ya san shi ba komai bane a wajena.
To me yayi zafi ma haka? Me zai kawo duk wannan hadda zaka ce zaka je ka mari ubansa? Ka rabu da shi, ka rabu da sha'aninsu. Me yayi zafi?
To Malam Balarabe ya yi tunani. Wallahi ashe yaron da ba yaron arziki bane.
Ki haƙuri Sanadiya.
Wallahi Allah ko in ko na je gidan ba zan zauna.
Ki haƙuri. Ki fatan dai Allah isa shi ne fa alheri haka. Kin ji ko? Ba na so kina kuka. Kukan nan naki daɗa tayar min da hankali zai. Ba na so kina kuka dan Allah da biki da kuka. Kin ji Sanadiya? Ki haƙuri ne, ba na so raina sa ai wannan abubuwa. Na da ki shiru ne, ba na so kina tada hankali. Yi haƙuri. Bayan da zan yi Sanadiya da wannan abu, bayan da zan yi da ina da yadda zan yi ne ba zan yadda ba. Me amfanin auren dole? To in shiru. Na rajo. Ki haƙuri.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Ya manyan naku?
A lafiya
Yahaya? To, ka ga dai wannan yarinya sai ka bi a hankali, a hankali. Idan ba kai ba don ma kai ka aure ta ba, idan aka aure da ita a wani gu har ta ki zama ko ta kawo wani fitina, kai zan tura. Ka je ka zane ta, ƙanwarka ce. Saboda haka yanzu abin ke so da ku, mu yanzu ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode wa Allah. Kuma ku je ku haɗa kanku, ku fishe mu kunya, a zauna lafiya. Abin da ke so da ku kenan.
Saboda haka bari in shiga in kawo wani abin nan.
To kuma bayan wannan, ina son duk wani abu, wata wahala ko wata bukatu da za su taso a kan bikin yarinyar nan, duk na ɗau ɗawainiyarsu. Kuma daga nan har yaran, duk lokacin da kake da wata buƙata da kake neman taimako, ka zo guri na, ƙofa ta buɗe take. Insha Allah zan taimaka maka.
Na gode. To ai ni ba ma wannan ba ma Alhaji. Ta ko wanda kai ka zo kuma ka nemi gafara. Wallahi wannan abun na bar shi har ga Allah. Ya wuce abun nan. Na gode.
Allah ya saka da nima na gode. Nima na gode. Na gode. Na gode. Kuma da ina zan tafi.
To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na tabbato ba gaisa. Alaikum salam. Na gajiya.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Yanzu Alhaji yana miƙa ma hannu. Miƙa ma.
Ba za a miƙa masa hannun ba. Me ya haɗa ƙarshe?
Ya zo ne yana neman gafara, kuma Allah ma mukan yi masa laifi ya yafe mana.
Haka ne. Ai a dama Hausa abin da suka faɗa kenan. Ka zo kai ta wahala, mutum ya zo yana cikin wani lallin ko yana cikin wani hali, ka kwato masa haƙƙinsa don ya fito a cikin duniya a gadar da shauransu. Amma me ya faru? Eh, yanzu ka barar da ni gaba ɗaya, ka sa gwiwa na yi sanyi.
Ba Haƙuri ya zo bayar yana neman gafara.
Ya yi daidai.
Ka san Allah ma akan yi masa laifi ya yafe bare mu.
To, ka dai yafin ko?
Na yafe masa.
To shi kenan. Ya dan baka wani dan abu a jihunka ko? Ka riƙe.
A'a.
To ba mai kuɗi ba ne. Ai mai kuɗi ne.
Aimani. Aimana. Ya na duk kuka kyauta ne. Daga magana ɗaya biyu kawai sai ga kowanne ya yi shiru. Kuma ga shi na ga duk kuna son junanku. Ko da yake kai ne namiji Aimani. Kai ya kamata ka ce wani abu.
Yake kin san ita rayuwa a wani lokaci da halayen mutum kake ganewa in yana son ka ko baya son ka. A hankali a hankali na san za ta fahimce ni, zan fahimce ta. Ba sai an yi wani gaggauta ba, kin gane?
Na? Rauni.
Ayyuka. Ya mutum ne?
Kana nan lafiya. Zaman sako ka ba da kace in kawo maka.
Za ki kawo mu? Na wani wannan?
Naka ne mana.
Ko? Na gode.
Alaikum salam. Daɗin saƙon ki. Saƙo in ji? Aimani. Daɗi don Allah shi ka da zuwa zuwa Allah. Amma na ji daɗi ba.
Ranar jimina talata ne, talatan jimina gwanin sha'awa tallagai-lagai.
Ranar jimina talata ne, talatan jimina gwanin sha'awa tallabai-labai.
Na cika burin ne ƙaunar gaskiya, in kirkir kisa ya ni ƙarshe ya farke tankiya. In ne kuskure ki gafarta, ki ga kin zo ne rawa kamar jima tallagai-lagai.
Kowa muddin in mai marmari, duk harafin da nake kama tilas ne in yi ta hanzari. In mai tuntuɓe ki ta gano, ki gogen yatsu da audugar daidaici lagwai-lagwai. Ranar jimina Talata ne, talatan jimina gwanin sha'awa, can lagwai-lagwai. Ranar jimina Talata ne, talatan jimina gwanin sha'awa, can lagwai-lagwai.
Kalabedewa sirrin ƙaunar gaskiya, kai ka kira ni da sassarfa ka yanta mini zuciya. In na yi tangaɗi ka kama ni, ka sani a turu ka karkace ƙauna karkace awai.
Mun zama dattawa yau mun shiga taitayi, aure yanayin wasa, aure dole da kaikai. Don Allah masoyiya sada da sanyin ƙauna ta mu tashewa can lagwai-lagwai.
Babu da tabewa a makir da a duniya, duk zunubi aka shafewa, aure mun yi da halaliya. Darajar auren mu muke bewa, misali miyo kama gwanin sha'awa tallagwai lagwai.
Ranar jimina Talata ne, talatan jimina gwanin sha'awa, can lagwai-lagwai.
Ranar jimina Talata ne, talatan jimina gwanin sha'awa can lagwai-lagwai.
Ranar jimina Talata ne, talatan jimina gwanin sha'awa, can lagwai-lagwai.
Zamani. Wato Fati ta daɗe tana gaya mini. To amma ni gaskiya yadda na ɗauka ashe ba haka take ba. Yadda na ɗauka ashe ba haka halinka yake ba.
Wannan haka yake.
To amma ni yanzu na ɗau alƙawari na sadaukar da zuciyana a gare ka.
To ba damuwa. Dama a mana ni a matsayina namiji ni kamata in daɗe riƙewa kuma in daɗe jaddada wannan magana. To dama akwai ta matsala ɗaya ne a gabana, kuma yanzu Allah ya sa na kawar da wannan matsala. Insha Allah daga yanzu ba gudu ba ja da baya.
To shi kenan.
Na yi miki alƙawari, sai kuma mu fatan Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin.